Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dama ta kashi na huɗu. An ɗaura auren Muhammad Abubakar da Fatima Muhammad a yau Litinin akan sadaki ₦5,000. Malam ya karɓa wa Muhammad a hannun Isa yayanta, wanda ɗimbin mutane suka zama shaidu. A gaggauce Sani ya ce za mu makara, akwai abubuwan da ban gama ba na tafiya. Malam ya ce Yusuf, shiga ciki ka fito min da Fatima. Yusuf ya miƙe ya cikin gida, suna fitowa harabar gidan sai ga motar matan gidan ta kawo kai. Kafin su fito har Yusuf ya jafa da sun fice. Har mota malam ya raka ta yana mata nasiha, yana tausayawa maraicinta. Akwai abubuwa da ya kamata a ce uwa ce ta koya mata akan zaman aure. Gashi nan kuma sun zo a ƙwararren lokaci. Da ya sa matansa sun mata duk abin da ake yi wa amarya. Bayan ta shiga Yusuf ya rufe, malam ya miƙa mata sadakin ta ya ce to Fatima, ga sadakinki. Allah ya ba ku ladan aure da zuri'a ta gari. Addu'a yayi ta yi musu bayan wanda yayi a masallaci. Sani yayi godiya ya ja mota yana cewa malam zan dawo idan na ga tafiyarta. Ita ma Fandau ajiyar zuciya ta sauke dan sarai ta gane waye shi a muryar sama. Malam Dauda ne, aminin babanta. Dama a Kano yake? Ta ce a ranta, dan ita bata ma san inda yake ba. Dan kun san Fandau ba mai shiga shirgin da bai shafe ta bace. Wai Sani ce ta fara ƙara, ya ɗauka ya kara a kunne. Ya ce eh yalla bai, an daura. Wallahi sunansa Malam Dauda mai dara. Da ƙarfi Nabil ya ce ya salam. Sani, ka san waye mai dara a wajena kuwa? Ni da mun na ji murya kamar na san mai muryar. Baban Dr. Muktar ne fa. Sani ce kar ka da mai labai, tunda an da riga an daura, har ma mun kusa fita daga unguwar. Yanzu haka ina hanyar airport ma. Nabil ya ce to kai komai a sirrance. Sani ya ce oke, zan yi insha Allah, ya kashe wayan. Sani dama duk ya riga ya gama duk cuku-cukun da zai yi, sai ga Fandau a cikin jirgi tana ta zazzara idanu. Sai yanzu take nadama, anya ta yi wa mamanta adalci kuwa? Koya take yanzu ita da ba gana? Wani irin kuka ne ya kubce mata, wai yo mama, ki yafe min, zan dawo gare ki da alkhairi, ban yi dan na bata miki rai ba, sai dan hakan shine damata kuma damar mu gaba ɗaya. Yunkurin tashin jirgin ne ya katse mata tunaninta dan ji ta yi kamar za a juye mata kayan cikinta. Sani ne ya kula da haka ya ce kar ki ji komai, idan ya daidaita a sama ba za ki ji komai ba. Ita dai tana cikin tsoro har ta daina jin girgizan, ta dawo tunanin mama da ba gananta. Sai washe gari da asuba suka sauka a birnin London. Suna sauka ya kira Nabil ya ce ga su sun iso. Ya ce na turo direba, ku fito za ku ga ya kira ku. Dama ba su da kaya da yawa, don haka ba su sha wata wahalar bincike ba. Suna fitowa direban ya kira Sani ya ɗauka ya yi magana cikin harshen Turanci. Ta ga ya nufi wata mota, ita ma ta bi bayansa. Wani matashin bature ne ke taiwa Sani murmushi. Bude masa yayi ta shiga baya, Sani kuma ya shiga gaba. Direba ya ja suka ɗau hanya. Ita dai Fandoji take kamar duniya aka canja mata gaba ɗaya, sai faman baza ido take tana ta kallon wasu dogayen gine-gine da ko a TV bata taɓa ganin su ba. Sai wucewa suke ta rasa na kallo. Hon direban yayi a gaban wani gida mai kyau da girma wanda faɗa kyawun su ɓata lokaci ne. Wata na'ura ta je tana ƙara can gate ɗin yayi sama. Direba ya shiga da su. Ita ko tunanin take nan ɗin ina ne? Har Sani ya fita tana nan ta kasa motsi. Sani ya buɗe mata ƙofar motar, sai kuma ya ji wani mugun tausayinta da wauta na amincewa namiji. Nan shine gidan auren ki Fatima. Duk ƙofar da zaki shiga to ki shiga da addu'a. Allah ya kare ki daga sharrin abin sharri. Gyaɗa masa kai ta fito suka nufi katon ginin wanda sai da Sani ya fito da wani fefa ya daddanna wasu lambobi a jikin ƙofar, sannan ta yi wani irin turanci. Da sauri Fando ta ja da baya don jin ƙofa tana magana. Shi ko Sani wasu lamba sai ƙara sakawa aka ƙara turancin, sannan ƙofar ta buɗe. Wani katon falo ne mara misaltuwa. Sani ya shiga, ita ko ta kafe ta tsaya. Sani ya ce shigo mana kar ya rufe. Da bismillah ta shiga. Bayan kayan alatin ciki akwai matakalar bene guda uku na ɓangaren hagun Sani ya nufa. Shi kansa upstairs din ba irin wanda ta saba gani ba ne wannan amamar ɗaki. Ga santsi tiles din ba irin wanda ta saba gani ba, gashi fari tas sai sheki yake. Suna gama hawa wani katon falo ne ya bayyana da kofofi ciki. Suka ƙara bi ta wani madaidaicin falo, ya buɗe mata ƙofa ya ce to ga ɗakin kinan. Kai har babban falon da kika ga mun wuce ɗazu shi ma naki ne. Shiga ki zauna ki jira angon naki. Ta shiga, shi kuma ya juya. A hankali ta lalama bakin gadon ta zauna. Irin gadon da take ganin hotonsa a jikin kwalin zanin gado. Ashe dama akwai shi a duniya? Ta zauna. Wai ita yanzu haka amarya ce? Ni ko ya aure ya zo min a haka. Ba rake yan uwa sai wani namiji, ba kamshi bare gyaran jiki irin na amare. Hannayenta da kafarta ta kalla ba irin na amaran Barna ba. Yanzu aka wannan haɗaɗɗen gayan zai ganta kafa duk kaushi. Ita kanta tana jin yadda jikinta yake tashi dan rabanta da wanka yau kwana 4 kenan tun a gida. Dan da ta shiga ban ɗakin Kaduna ko na ce Kano ana ta ɗaukan. Kasa amfani ta da komai balle wanda take tsammanin ya doke na can. Ba za ta iya ba, haƙuri za ta yi kawai Muhammad ya zo sai ya koya mata. Ba kitso, ba lalle, ba kamshi, ba sutura mai kyau irin na amare, ba gyaran jiki. Hannun da ta sa ta cire dan kwalin kanta, wani irin tiriri na warin gumin nan ya tarnike ta dan ta manta rabanta da wanke kanta. Shi kansa kitsan ya fi sati 3 a kanta. Ji ta yi an buɗe ƙofar, jiyowa ta kalli wajen, Muhammad ne ta gani tare da wata mai kama da shi sak, amma ita gajera ce, hannunsa riƙe da na juna, suna jifanta da murmushi. Barno, gidan Zannamadu. Bagana ta ce mama wai ni ina Fando take ne? Mama ta ce ba ta ɗaki, ai ko da asuba ita ta tashin ki, ba kya son tashin asuba. Bagana ta ce mama ai ni bana baccin safe, ita ku Fando kullum sai ta yi baccin safe, shi yasa aka cire ta a yan sharar safe. Yanzu ma na yi mamaki rashin ganin ta kwance, kuma ba ta tsakar gida. Abu kamar wasa Bagana tana zuba ido shiru har 8 ta yi, ta kasa daurewa ta ce mama ban baganta ba. Mama ta ce to ina ta shiga? Dan ita ba irin ki bace, ba ta shiga ɗakin kowa, amma kin duba kango?
Bagana ta ce, "Mama, ba inda ban duba ba ban ganta ba." Mama ta ce, "Fando ba ta fita sai ta sanar da ni, balle ma da safen nan. Ina za ta? Ki je ki duba ɗakunan gidan." Bagana ta miƙe ta fita, duk da ta san ba za ta taɓa samun Fando a ɗakin matan gidan ba, amma hakan ta daure ta fita. Duk ɗakin da ta shiga ba ta tambaye su, sai dai ta yi kamar ta je gaishe su, ta dawo ta ce maman ba ta nan. Ita kuma maman cikin rashin damuwa ta ce shikenan, dan bata taɓa zaton wani abu ba. Bagana ta tashi shara ta naɗe shimfiɗan mama, za ta shimfiɗa zanin gado ta ga fifar da Fandau ta ajiye akan fulo ta ɗauka. Ta buɗe ta yi tozali da kyakkyawar rubutun yayata ta cikin harafin Larabci. Zama tai tana karantawa, amma sai sake maimaita karatun take. Da kyar ta samu da har haɗa numfashinta ya fara ɗaukewa, ta jijiri yana ɗibanta. Da kyar ta iya buɗe bakinta ta fara haɗa kalmomi kamar haka. Ya Fandau, ya zaki mana haka? Mutuncin gidanmu da girmansa ya wuce haka idan mutane. Ya Fandau, ba jiya muka yi magana da ke ba? Ki haƙuri, komai mai wucewa ne. Idan Shatima ne ba so da fitowa kika yi kika faɗa wa baba ba kiya son zaɓin sa yafi. Ke kanki kin san mama za ta sha gorin kishiyoyinta, kin ja mata abin gori. Mai mama ta taimaki kika yi mata haka? Ko da ma wannan shine mamakin da jiya kika ce zaki bani. Ta fashe da kuka ta faɗa jikin mama. Ita kuma mama ba gani take ba, ta san me ake ciki ba. A tunaninta ma Fandau din tana ɗakin. Sai ta ji kukan Bagana ya tsananta. Ta ce, "Me yake faruwa ne?" Da kyar Bagana ta karanta mata wasiƙa. Cak mama ta miƙe tana furta la haula wala quwwata illa billah. Kama hannun Bagana ta tashi ta ce, "Ba ni wasiƙar, mu je wajen baban naku." Karaman falonsa ta kai ta, baya ciki, ta san yana babban falon yana koyawa manyan mutane na unguwan da manyan almajiransa karatu. Ta ce, "Mama, bari na kira shi." Ko sallama babu Bagana ta shiga cikin hawaye da ina ta furta, "Baba, ka zo in ji mama tana falonka." Dukkan su shiru suka yi, musamman malam da bai taba samun irin wannan kiran daga cikin gidansa ba. Balle ma a wajen matarsa mai haƙuri. Miƙewa ya kama hannun Bagana suka shiga ciki, kusa da maman ya zauna ya ce, "Aisa, lafiya kuwa?" Mama bata yi magana ba, ta miƙa masa wasiƙa hannunta. Ya karɓa ya fara karantawa, shi ma kansa zuba ce ta karyo masa. Da ya gama ya shiru yana gyaɗa kai, ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Aisa, ni kam na gode wa Allah dan ya bani yara sama da 30, amma ban taɓa ganin saɓanin tarbiyyata ba, dan dukkan su masu bin umarni ne. Dan ya jarabe ni akan Fatima, na ɗauki wannan jarabawan. Sai dai ban so wannan abu ya haɗa da ke ba, na so a ce a wani ɗakin ne ba naki ba. Saboda yanzu ma kina cikin jarabtar Ubangiji, ga jarabtar rashin ido, ga na baki da wani dangi a kusa da ke, ga yaran naki kuma ba su da yawa, a cikin biyin kacal da ya baki ya batar miki da ɗaya. Aisha, ki haƙuri ki ci wannan jarabawa, za ki girba tun a nan duniya. Allah ya gani Aisha ina son ki, dan ke ce kaɗai na ɗauko daga wata uwa duniya, amma gashi yanzu yarki ta ce kun rayu cikin kunci. Ina tuhumar kaina. Akwai wani kunci bayan wanda da kanki kika ce kin ajiye kwananki, wanda ban so hakan ba, na jure." Mama cikin kuka ta fara magana, "Malam, Fandau tana da gaskiya, mun rayu cikin kunci kuma har yanzu cikin sa miki. Malam, ba zan ce baka mana adalci ba, dan na san baka san abin da yake faruwa a gidan nan ba." Mama ta kwashe duk yanda suke cikin rashin yanci ta gaya masa, banda jinjina kai ba abin da yake, shi ba shi yake zuwa cefa ne ba. Ɗansa Abdulkadir da Dauda su suke gudanar da komai, shi da idan sun ce kuɗi ya ƙare ya basu, bai sanya gidansa yake ciki ba. Yace, "Tabbas ban yi miki adalci ba. Ki min afuwa, zan gyara komai, kuma daga yau na dawo miki da kwananki. Idan saboda dafa abinci ne zan nemo miki mai dafawa. Game da tafiyan Fatima kuma, ni na san yadda zan yi ki kuɓuta daga gurin abokan zamanki." Wai sai ɗauka ya kirawo yaran gidan manya da magidanta da kuma matan gidan nan da nan suka hallara. Ya gyara murya ya fara magana kamar haka. "Da farko dai abin da ya sa na tara ku anan shine dan in sanar da ku aurar da ƴar uwarku Fatima Fandau da nayi ga wani dan abokina da ya zo jiya da daddare, kuma a jiya na bashi ya tafi da ita Nijar." Su dai manyan yaran cikin tuhuma suke kallon sa, su suna so su ce yaushe aka ɗaura aure ba su sani ba, amma kurjinin malam ya hana su magana. Matan ko murna suka yi an ɗauke musu mai rashin kunya. Malam ya juya ya kalli Shatima ya ce, "Shatima, kai mun afu akan karya maka alƙawari da nayi. Baka samu Fandau ba, amma gaba gana za ta maye gurbinta." Shi ko Shatima hadda kukan murna, addu'arsa da sarka da ya dinga yi akan Allah ya kawo masa da auren Fandau, Allah ya amsa masa. Ba gana daman yake so. London. Cikin mamaki Fandau take bin su da kallo, a zuciyarta tana cewa to me ya haɗa Muhammad da wata mata? Shi da ya ce ba da sanin danginsa ba ya aure. Wannan daga ganin yadda suke kama ‘yar uwansa ce. Katse tunanin ta yi take bin su da kallo, suna tafi cikin rigar baccin su iri ɗaya. Bambancin kawai nata na mata ne, shi kuma nasa na maza. Suna jifanta da murmushi, kyan matar ya ruɗa ta dan kamar za ta fi Muhammad ma. Har suka zo suka zauna akan wata kujerar ƙarfe suna manne da juna, mata ce ta fara magana. "Ina miki barka da shigowa sabuwar rayuwa. Ya sunan naki ma?" Ita ko Fandau kasa magana ta yi, ganin yadda Nabila yake manna jikin mata, daga ganin shahararren masoya ne. Ko da ƴar uwarsa ce wannan to yana matuƙar ji da ita, amma me yasa a matsayinta na matarsa ita ba zai zo kusa da ita ba? Sai ma wani irin kallo da yake mata mai kama da na tsana. Tunaninta ne ya katse sanda ta ji matar tana cewa, "My star, ya sunanta?" Ya mutsa fuska ya ce, "Wallahi na manta. Kin san da za a daura auren ma da Sani ya kira ni ya tambaye ni ban tuna ba. Ki kira ta da mai allo kawai tunda ta ki faɗa. Ke me ma naki ne sai kin san sunanta?" Murmushi ya dimti ta ce, "Haka ne fa, kamar yadda mu ma bai kamata ta san namu sunan ba. Gara mu gaya mata abin da ya sa muka yi auren sirri da ita kawai. Mai allo, bari na gaya miki takaitaccen tarihin da kuma abin da muka ɗauko kiki mana. Mijina kuma ɗan uwana mun yi aure da shi wajen shekara 6. Allah bai ba mu haihuwa ba. Mun sha jigilar asibiti, amma duk inda muka je sai a ce matsalan daga wajena ne. Mahaifata tana nesa, amma zan haihu. To bai kamata mu ta zaman jira ba, mu san sanda Allah zai kawo ba. Shine muka yi tunanin ko mu je gidan marayu mu ɗauka, amma hakan bai mana ba, saboda ba mu san irin zuri'ar da za mu ɗauko ba. Hakan yasa muka yi tunanin wannan hanya ita ce kaɗai damar mu, wato mu nemi ɗa ta hanyar halak, shine dalilin auroki. Zaki haifa mana yara biyu kacal. Ni ina son ɗa namiji, shi kuma mijina yana son ƴa mace. Ni zan sa wa ɗana Bilal, shi kuma zai sa wa ƴarsa Hajara. Za mu kira ta Fujira.
Amma kar ki damu, daga zarar kin haihu za mu raba ki da shi. Dan kar ki tsammanin zaki sha wahalar shayarwa. To kin ji manufar mu da kuma dalilin yin wannan aure na sirri da ki. Ke zaki haihu, amma a idan duniya da dangin mu ni ce na haihu. Kina ba mu za mu kaɗa ki gidan iyayenki. Kar ma ki neme mu dan hanyar mota daban ta jirgi daban. Dan ko kin ma neme mu ba samu mazaki ba. Ke daga nan mu sai a Dar es Salaam. Ta gama magana tana kallon Nabil. My star, kana da magana ne? Taɓa baki ya ce kin gama faɗa komai ai. Yayi magana yana ya matsa fuska dan yadda jikinta yake tashin wari har gurin da yake. Ya miƙe, ita ma Hadim ta miƙe tana cewa baki da abin faɗa kenan ko? Ita ko Fando mamaki da wani irin juyawa kanta yake dan ta gane manufarsu, amma ita bata san ma wace irin azalce ta ja mata wannan aiki ba. Anya ba bacci nake ba? Allah ka farkar da ni daga wannan dogon mafarki, ka sa ba gaske ba ne. In ku da gaske ne, me ya kai ni yin hakan? Bayan na san haƙƙin uwata ba zai bani ba na zauna lafiya. Jin takun su ne dawo da ita hayyacinta, tace Muhammad, Muhammad, yanzu haka zaka yi min? Ba haka muka yi da kai ba fa. Yace na miki ko kika yi wa kanki, tunda har kika aikata wa iyayenki irin wannan babban laifin, abin da kika yi shi zaki gani. Kin gani fa dalilin auro ki ma fa umarnin yayar mahaifina ne ba na iyayena ba, dan ina girmama darajar su, amma ke kina mace kika bar iyayenki kika bar miji wata uwa duniya ba tare da sanin su ba. Duk abin da kika gani sakai ce, kuma ni ba abokin yinki ba ne. Kar ki ƙara gigin yi min magana. Ya nuna Hadimi ce ga wadda za ku yi magana da ita, ita ta sa aka auro ki. Mummunan fuskar ki da kazaman bakin ki ita zaki dinga buɗewa ba ni ba. Ya ci gaba da gaya mata maganganu mai yaudar ya banza, ki rasa wanda zaki yaudara sai kanki. Dan idan ba yaudara ba abin da zai saki dubi kamar ni ki ce zaki zaman aure da ni. Dan jin Hadim kawai nake, amma ban jin zan iya yin wani abu tare da ki. Ku yi haƙuri ‘yan tsakar gida da babu gwara ba daɗi. Ganin cewa na yi alƙawarin cewa a yau zan kawo kashi na huɗu, amma kuma lokaci ya ƙi bani dama. Na ga rashin kyautuwar a ce ban kawo shi ba gaba ɗaya tunda na yi alƙawari na kawo muku iya ɗan wannan abin da aka samu. Ku yi haƙuri, insha Allah al'amura sun kusa daidaita. Komai zai tafi yadda ake so. Ina ƙara godiya ga wata ‘yar uwa da ta yi min tunatarwa akan cewa ya kamata duk sanda zan fara karanta littafi in fara da sunan Allah, domin komai kasa sunan Allah baya ɓaci. Na gode, Allah ya saka mata da alkhairi. Duk da kasancewar ina yi ba tare da na saka a cikin rakodin ɗin ba, amma wannan shawarar tata na yi amfani da ita. Na gode sosai. Har ila yau ina tunatar da ‘yan uwa cewa kashin da zan kawo muku a jibi, wato kashi na biyar, shine yake kunshe da sakin layin da kan samu jin kunya idan muna ji tare da iyaye. Shawara, wannan kashi a ji shi da taka tsantsan ba tare da waɗanda ake jin kunya ba, domin ya ƙunshi rayuwar ma'aurata. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Tsakar Gida, ku ci gaba da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Kada ku manta ku yi mana sharing ɗin labarin nan a cikin group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.